Kuma za ku iya tunawa a 2014 shi ma lokacin da aka zo kafa sabuwar jam'iyyar APC, lokacin mai gidana Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo shi aka ba shugaban riko, aka kuma ɗauko ni a wannan lokaci ina mashawarci na musamman ga tsohon gwamnan jihar Kano, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Aka sa ni in kuma jagorantar tsare-tsare na jam'iyyar APC a wannan lokaci. Shi ma a wannan lokaci Allah ya ba mu nasara. A 2015, lokacin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito takara, ina shugaban karamar hukumar Kabo a wannan lokaci, shugaban ciyamomi na jihar Kano. Aka ce ni zan jagoranci wato tsare-tsare na yakin neman zaɓe shi ma a 2015, kuma ni ne sakatare na campaign council a wannan lokaci shi ma a 2015. Haka Allah ya ba mu nasara, muka jagoranci wannan yakin neman zaɓe, aka yi nasara a 2015. A 2019 ma ni aka ba wa sakatare na campaign council na APC na jihar Kano, kuma ni na jagoranci tsare-tsare na yakin neman zaɓe. Amma alhamdulillah, a wannan lokaci sai aka ce in huta, jan zakara toshe akurki, ya zo ya jagoranci ƙungiyoyi, ya jagoranci tsare-tsare na yakin neman zaɓe. To ina da tabbaci in Allah ya so ya yadda, domin irin wato tsaffin hannu da na ga ya ɗauko, wanda dukkanin wannan nasara da aka yi su suka rinka bada wato direction, suka rinka bada wato shawarwari, irin su Barista Faruku Iya, irin su tsohon kakakin majalisar dokoki na jihar Kano Yusuf Abdullahi Ata, irin su Right Honorable Balaraba Sa'idu Gani da sauran shugabannin nan da na gani. To ina da tabbaci in Allah ya soya da jan zakara ma a 2023 zai jagoranci wannan nasara. Ni ban san zakaran nan ashe an yanka shi, an fige shi, an dafa shi, har ma an fara shan roman. Daɗin da na ji, Your Excellency, ba a fara tasgan naman ba, roman kawai ake sha. To in Allah ya yarda, Your Excellency, ba za mu manta da wannan ƙungiyoyi ba. In Allah ya soya da za ku zama kuna cikin zuciyarmu, za ku zama kuna sahun farko wanda mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Kano kuma gwamnan jihar Kano na goben, Allah ya soya da zai karɓi shawarwarinku, zai karɓi ƙudurce-ƙudurcenku wajen gudanar da gwamnati a jihar Kano da sauran al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Ina godiya da kowa ya zo lafiya, Allah mai da kowa gidan shi lafiya. Na gode jama'a.